وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon Africa TV 3 ko ina a faɗin duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Hajji Ibadar Allah, wanda muke tattaunawa da malaminmu Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba a cikin wannan shiri mai albarka. Idan mai kallo yana biye da mu, a shirin da ya gabata mun fara tattaunawa da malam akan manufofi da suka sa aka sanya mana aikin hajji. Cikin malam ya ambata mana haɗin kalmar musulmai da kuma tuna tashin alkiyama, musamman ka ga mai kuɗi da mawadaci da talaka da mai mulki da wanda ake mulka sun zo cikin waɗannan fararen kayan dai. Sannan kuma inda ake san a yi sassarfa daidai gwargwado, kowa shi yake yi da dai sauransu. Har yanzu malam ya ambata mana an halatta wa mutane su nemi wasu fa'idodi na harkar kasuwanci ko saye da sayarwa da sauran al'amuran da za su taimaki rayuwarmu su kuma ƙara mana ƙarfin tauhidi. Yau ma insha Allah za mu ɗora akan abin da ya rage na wasu daga cikin manufofi, sai kuma mu tafi magana akan miƙati na lokaci da kuma miƙati na waje, har ma idan mun samu dama mu ɗora akan ihrami da kuma abubuwan da ba a so wanda ya sanya ihrami ya aikata. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri namu na Hajji Ibadar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Umar, barka da ƙoƙari.
Alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuhu dai malam. Alhamdulillah. Malam, wancan karo mun fara tattaunawa, ko in ce mun mai nisa akan maqasid ko kuma manufofi wanda suka sa aka shar'anta mana wannan ibada ta hajji. Mai malam zai ɗora mana akan abubuwan da suka gabata?
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu aina ma kuntum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani da albarka da kuma dacewa duniya da lahira. To alhamdulillahi, kamar yadda ɗan uwa Malam Umar ya gabatar a wannan shiri na Hajji Ibadar Allah. Wato shi kansa taken sunan yana da hikima kuma yana da manufa. Domin da yawa sukan je hajji don wato shan iska da yawon buɗe ido da kuma canza mahalli. To wanda duk ya tafi da wannan niyya bai je ibadar Allah. Saboda haka wato annuqtatul ula, saboda me za ka yi hajji? Dan wa za ka yi? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Duk wani abu na addini yana buƙatar wato waiwayar zuciya da yi mata garan bawul da tabbatar da cewa dan Allah mutum ya yi. Innamal a'malu bin niyyat. Saboda haka lallai wato wajibi ne a tsarkake niyya sanda za a biya kuɗi da manufar da za a je a yi don a je a bauta Allah, sauke farali. Wannan yana daga cikin maqasid ko manufofi na aikin hajji da kuma ƙoƙarin aiki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da faɗinsa, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To wannan haƙƙin da Allah ya ɗora duk wanda ya samu dama, to shine ƙashin bayan wato manufar zuwa aikin hajji. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun ambaci wato akwai al-maqsad at-ta'abbudi, manufa ta bauta wa Allah tsagwaron bauta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa khudhu anni manasikakum, ku karɓi samfurin aikin hajjin ku daga wajena. Kamar lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail alaihi salatu wassalam suka kammala ginin Ka'aba, kaga ai sun koma sun yi addu'a, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Kafin nan suke cewa arina manasikana wa tuba alaina.
Na'am.
Ya Allah, ka nuna mana yadda wato za mu yi aikin hajjin mu gare ka, yadda za mu yi ibadar aikin hajji ka nuna mana, don kada mutum ya daka.
Na'am. Gaskiya ne.
To idan annabawa suna roƙon Allah ya nuna musu yadda za su bauta masa aikin hajji da sauran ibadu, to kaga ashe yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi ilimi na wannan ibada da zai je yi.
Na'am.
Kuma alhamdulillah hukumomin alhazai da dama yanzu suna koyar da alhazai yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Ba alfahari ba, alhamdulillah kusan mu muka fara wannan tun 1991 da 2.
Na'am.
Lokacin muna Madina, mu muka fara yin kaset, wato su'al wal jawab, tambayoyi da amsa akan aikin hajji, wanda hukumomin alhazan Kano da Jigawa suka rarraba wa alhazai na wancan lokaci.
Na'am.
To lallai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya karanci wannan ibada, domin aikin hajji ba abin da yake buƙata irin ilimi da wayewa.
Na'am malam.
Ka karanci me za ka je ka yi, kuma ya zama wato an wayar maka da kai na yanayin mashair, guraren da za a yi bautar, da kuma yadda za a yi bautar, da kuma wato jagorancin an samu, wanda alhamdulillahi akwai jagoranci na malamai ko na hukumomin alhazai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wannan dai yana da cikin abin da zai tabbatar da al-maqsadul asasi, wato babbar manufar aikin hajji.
Hajji. Na'am malam.
Shine al-maqsadu ta'abbudi, bautar Allah.
Na'am.
Idan ka je ka duƙufa da bautar Allah, musamman ɗawafi, saboda shi ne ibadar da ba a yin sa a ko'ina duk duniya sai a Makka. Za ka iya sallah garinku, za ka iya zakka, za ka iya azumi, za ka iya yanka, amma ba inda za a yi ɗawafi a duniya sai a can.
Gaskiya ne. Sai an je Ka'aba. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka daga cikin maqasid, wato at-ta'budiyya, ɗawafi yana ciki mafi muhimmanci.
Na'am.
To sannan yana daga cikin manufofin aikin hajji, wato al-maqsad as-sihhi, manufa ta lafiya da kuma yi wa lafiya garan bawul da ƙarin lafiya.
Na'am. Na'am.
Saboda wannan motsa jikin da ake yi, na zirga-zirgar da ake yi, da ɗawafin da ake yi, da Safa da Marwa, sa'ayi, wannan wato ba abin da ya kai shi wajen physical exercise, motsa jiki.
Na'am. Na'am.
Wanda ya kwance da lalaci da sauransu in ya shi yasa aikin hajji yake buƙatar lafiya.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya je aikin hajji ko umara a waɗannan kwanakin ya motsa jiki, ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya sha Zamzam, za ka gan ya dawo wato yawa jikinsa garan bawul.
Na'am malam. Garan bawul. Na'am.
Don haka akwai manufa ta ƙarin lafiya da kuma wato samun waraka daga mafi yawan cututtuka.
Na'am.
Saboda cututtukan ɗan adam imma badaniya wa imma ruhiyya. To duka aikin haji ya haɗa maganinsu.
Gaskiya ne.
Duk wata cuta, ko dai ta gangar jiki ko kuma cuta ta ruhi, wato cuta ta kurwa.
Na'am.
To aikin hajji kuwa duk ya yi maganin waɗannan. Za ka motsa jiki a waɗannan kwanakin, tafiyar da za ka yi ta yi kana motsa jiki, ɗawafi da za ka yi ta yi da sauransu, wannan zai wa jikinka garan bawul.
Na'am.
Rijiyar ruwan Zamzam da za ka sha, zikiri da za ka yi ta yi, wannan zai wa kurwa ko ruhi garan bawul.
Allahu akbar. Na'am.
So bai kamata mutum in ya je ya shantake a cikin AC da lalaci da inuwa ya ta abun nan ba.
Zaman hotel. Na'am. Na'am.
Wani lokacin an yi ɗawafi da safe, wani lokacin a yi da rana, wani lokacin a yi da daddare.
Ki banda wanda malam za a koyar da mu nan gaba batun na in mutum ya isa ko in zai dawo, ana son mutum ya yi ta yin shi haka a matsayin nafila kenan.
Eh. A ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai akwai masu yin ɗawafi kullum, za su yi ɗawafi sau 40, waɗansu sau 70, waɗansu sau 100 a kullum.
Allahu akbar. Na'am.
Ka gani misali idan duk za ka yi sau 10 a duk bayan sallah, ka ga 50 kenan.
Ƙwarai tabbas.
In kuma za ka yi sau 14, bakwai biyu, to kaga adadin ya ƙaru.
Ya ƙaru tabbas.
To saboda haka dai wato yana daga cikin manufofi kenan.
Na'am.
Sannan Kuma za ka samu dama ta ɓangaren lafiya, ka je asibitocin da za a yi maka garan bawul a duba ka bayan wanda za ka samu. Sannan yana cikin maƙasidu shari'a, wato al-maqsad al-iqtisadi, wato manufofin aikin hajji, manufofi na kasuwanci da samun riba goma da goma, kamar yadda aya ta faɗa. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Idan mutum zai sayi kaya ya saro hatta a wajen alhazan, ya zagaya ya sayar, ba ƙaramar riba zai samu ba.
Gaskiya ne.
Ko mutanenmu da suke yin abinci ga alhazai, duka riba ce babba.
Sosai.
Ko mutum ya saro ya zo ya sayar, ko ya tafi da kayansa nan ya je ya sayar, abin da dai ba zai shagaltar da shi daga babban jigon da ya kai shi can aikin hajji ba.
Na'am malam.
Duk wannan ya halatta. Hakanan kuma akwai al-maqsad, wato al-akhawi, a manufa ta samun yan uwantaka da zumunta, tunda a can za a haɗa, wato ba iya 'yan unguwa guda ba, za a haɗa 'yan gari guda, 'yan ƙasa guda da duniya.
Baki ɗaya.
Saboda haka za ka ga wanda baka taɓa gani ba, wanda wannan zaman, ko da misali a Najeriyanci, a gidan da za a sauke ku za a haɗa ku 'yan jiha kaza, jiha kaza, jiha kaza, a waje kaza, ko in ma 'yan jiha ɗaya ne, za a haɗa ku 'yan gari kaza da kaza da kaza.
Sosai. Sosai.
Sai ga daga nan 'yan uwantaka da zumunci ya ƙullu har abada.
Sun ƙullu.
Duk wannan yana cikin manufofi, kamar yadda Allah ya ce, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To babu inda wannan ma'ana ta ta'aruf take tabbata kamar lokacin aikin hajji.
Gaskiya ne.
Domin na kowane loko da saƙo ya zo. Saboda haka a nan ne za a samu cikakken ta'aruf, a ga hikimar Allah da kuma wato nau'i nau'i na halittar Allah, launi launi da harsuna daban-daban.
Gaskiya ne.
To wannan ma yana da cikin manufofin aikin hajji. Sannan uwa uba, kamar yadda muka ambata, at-tadhkir ko wato al-maqsad al-ukhrawi, manufa ta a tunatar da kai babbar tafiyar da ke gabanka.
Allah ya saka da alheri.
Ai.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam, kusan da wayannan manufofi za mu tike shirin na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu duba wasu sabbin darusai da ya kamata a ce alhaji ko hajiya sun koya. Yawa masu kallo, a nan shirin zai dasa aya, sai kuma idan mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.